Ya Hussein labbaika. Ya Hussein labbaika.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ko za mu iya jin sunan malama?
To, sunanta Aisha Sa'idu.
To Malama Aisha, da yake mun ga kun fito kan hanya kuna muzahara, ko za mu iya jin meye dalilin fitowar naku?
Alhamdulillah, mun fito ne don nuna juyayi da baƙin ciki da jaje akan zaluncin da aka yi ma ahalin gidan manzanmu, wato Imam Husaini da aka ce shi a Karbala. Da yawan wasu ba su san me ya faru da wannan ranan ba. Kuma kaman za ku ga cewa za a iya cewa kaman to ai ba ranan ba ne, muna yin juyayin kwana 40 ne da kisan su na zalunci da aka yi. Sai muka fito muke nuna baƙin cikin mu da juyayin mu akai.
Ok, to malama, ko za mu iya jin wani saƙo za ki iya isarwa ga al'umma?
Ita saƙon da zan isar shine nan cewa su sani cewa mu 'yan zamanin wannan annabin ne. Kuma ya kamata a ce mun san cewa annabin ya bar 'ya'yaye ɗinsa, ahali ɗin gidansa, da ya kamata mu tuna cewa menene ya bar mana a bayan mu, me aka yi masu, da ya bar mana su an kasance a wani irin yanayi ne. Ka bincika ka yi nazari a kai ɗinsu, ka san cewa ga abin da aka yi masu, ba kawai ba a'a wai cewa ya riga ya aiko, an aiko shi ya kawo saƙo shikenan. Akwai sauran ayyuka da ya kamata musulmi ya gane cewa ba fa annabin shi kenan shi ya gama nashi ba ne, a'a. Ya bar mana ƴaƴaye ɗinsu, da ya bar mana shi muna bin wakilci ɗinsu. No. Yana da kyau ka bincika ka gani, kamar gidanka in ka rasu ai dole kana da magaji ko a ciki. To shi annabinmu ya bar mana magaji, ka san su, ka san me ya faru da su, ka san menene suka bar mana. Yana da kyau ka bincika ka gani, wannan karatu ne, ka koma wajen malamai insha Allah.
To Malama Aisha, mun gode, Allah ya sa wannan al'umma da kika isar da saƙo.
Sunan malama.
Sukaina Shahid Muhammad.
To Malama Sukaina, mun ganku a wannan mali kuna tafiya, me kuke gudanarwa?
Muna gudanar da muzahara na Ashura na juyayin kisan Imam Husaini da aka yi masa a Karbala.
Wani saƙo kuke son ku isar ma duniya?
Gaskiya dai muna son mu isar ma duniya cewa zaluncin da take yi ba ta kyautawa. Sannan kuma mu ba mu goyi baya ba, sannan kuma muna bayan Imam Husaini alaihi salam.
To wani kira za ku yi ma al'ummar duniya?
Wani kira za mu yi musu? Kiran da za mu yi musu shine akan su bi Imam Husaini alaihi salam, su bi iyalan gidansa. Domin iyalan gidansa su bi shi shine tafarki mafi gaskiya kuma hanya madaidaiciya. Kuma gaskiya abin da kiran da za mu yi, jikan annabi ne, ya kamata su yi juyayinsa, su biyo mu, mu zo mu yi juyayinsa, domin juyayinsa shine zai tsiratar da mu a ranar gobe kiyama. Kuma muna sa ran muna cikin macecen Imam Hussein alaihi salam.
To Malama Sakina, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.